Wallahi tallahi billahi azim, ranan alkiyama me wannan rashin mutuncin sai ya tsaya da Annabi Muhammadu a gaban Allah, sun yi Allah ya musu alƙalanci. Kai kuwa ka san wanda zai tsaya da shi da Annabi yake husuma ran alkiyama. Ka taɓe, ka yi asara, shaidan ma ya fi ka jin daɗi. Dan shaidan ya ce ina ɗigyalgyal ran kiyama, ina tsammanin ko Annabi zai ce zo ka shige aljanna, in ji shaidan. Shaidan ɗin da kullum in mun zo sai mun ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidan ɗin da Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. To wannan shaidan ɗin yana tsammanin da ya shiga cikin ceton manzon Allah. Ina ga iyayen manzon Allah, ina ga iyayen manzon Allah. La ilaha illallah. Annabi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya Rasulallah, ka yi haƙuri ya Rasulallah. Mun tuba ya Rasulallah, mun tuba ya Rasulallah. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna, rabbana la tu'akhizna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Faɗan wannan maganan tamkar rushe annabtan manzon Allah ne gaba ɗaya, gaba ɗaya tamkar a rushe annabtan manzon Allah ne, domin an karyata ayoyin Alkur'ani. Allah wadaran wanda zai ɗauki ya inganta ya yi intisari ma wanda tsakaninsa da manzan Allah akwai sama da shekara 300 domin ya baje manzan Allah da ahalin manzan Allah. Allah ya yi wadaran wannan mutumin. Allah ya yi wadaran wannan mutumin. Allah ya yi wadaran wannan mutumin. A'a, idan iyayensa masoya manzan Allah ne, ba za mu musu fatan Allah ya kai su wuta ba, amma da shi ɗin da yake maganan iyayen manzan Allah yan wuta ne. Imana.
Allah da ya saboda ya ji zafin sa iyayen Annabi a wuta, ya ga nashi a wuta tukunna, sai daga baya sai
Idan yan Tijjaniya ne ba?
Aka rawa kallahu, iyayen Annabi ne.
Haka ne, iyayen manzan Allah ne, haka ne, haka ne, iyayen manzan Allah ne. Amma duk wanda dai zai yi wannan alkaba'in ga manzan Allah, to ya tabbatar da cewa huwa maharumun min shafa'ati rasulillah, ba shi ba ceton manzan Allah. Dan mahaifiyar manzan Allah sai da aka mata kashafi, ta ga katangan Kisra da katangan Rum, kafin wani ya gane dan baiwa ne manzan Allah, ita ta fara gane dan baiwa ne. Kafin wani ya fara gane cewa shi annabin Allah ne, ita ta fara ganewa. Ita ta ɗauki jinjirinta tana ce salla alaikallahu ya adanani ya Mustafa ya safwatar rahmani, alhamdulillahi allazi a'adani hazal gulam at-tayyib al-ardani. Ita ce take yin addu'a, tana ce na gode ma Allah wanda ya bani wannan ɗa ɗayyibal ardani, wanda yake da tsarki na nasaba, mai tsarki daga dauɗa. Salla alaikallahu ya adanani, Allah ya maka albarka ya kai ɗan Adanan, ya zaɓaɓɓen Allah, ya zaɓaɓɓen manzannin Allah. In ji sai da tuna Amina radiyallahu anha. In sahha ma usirtu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami. In ya tabbata abinda na gani a mafarkina, to ya Rasulullahi, ko ya kai wannan ɗanawa, kai za a turo ka zuwa ga talikai ga baki ɗaya, min inda zil jalali wal ikram. Sannan ga waɗannan ruwayoyi nan na Al'abbasu, baitocin da yawa manzan Allah, wanda har Annabi yake ce ma Sayyidina Alwa zai rera mun wannan baitocin ya tuna mun da waɗannan baitocin. Na Abu Talib ne ko? Wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simamul yatama ismatul lil aramil ko?
Abbas kuma min qabliha
Min qabli hadibta fi zilal wa fi mustawda'in.
Haythu yusaful waraq.
To ka gani jama'a, wai me ya samu zukata ne suka makance? Me ya samu zukata suke da wannan guban a cikinsu wanda mutum zai yi da abin musulunci ya yi wa manzon Allah wannan rashin mutuncin? Kai, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Mu kanmu an zalunce mu. Wannan abu da muke maimaitawa a bakinmu ma an cuce mu. Allah Ubangiji ka yafe mana. Annabi banda mu a ciki ya Rasulullahi, ba za mu maka wannan jafa'in ba ya Rasulullahi, ba za mu maka babban da mu ya Rasulullahi. Me daɗin da za ka ji yau a ce maka iyayen manzan Allah, la ilaha illallah.
Allah ya fi mana.
Allah ya fi mana. Yau ko iyayen wani ne aka ce yan wuta ne, musulmi Da ka tausaya mishi, ka faɗa mishi, ko wani ne yake wani addini da ba musulunci ba, za ka tausaya mishi, ka ji yayi zai ji a ransa. Amma annabi ya zo maka da Qur'ani, ya zo maka da musulunci, ya zo maka da duk abin da kake kafafa da shi, sannan kana maimaitawa kana jin daɗi. Yau idan da gaske ne ba za ka tausaya ka ji yaya annabi zai je a ransa ba. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. A to, kamar yadda na faɗa mana wannan hadisi, a hadisin Ma'mar yana da hanyoyi daban-daban, kuma malamai sun fi tabbatar da wannan hadisin. Sannan shi hadisin Ma'mar din yana kan sharaɗin Imam Bukhari da Imam Muslim ne, dan ba wai da ifin hadisi ba ne balle ka ce an gayyato wani da ifin hadisi ne ana so a hukunta shi akan hadisin shaykhaini. A dama yana kan sharaɗin al-Imam Bukhari da Muslim, wanda al-Imam Tabarani yana da ƙari ma akan hadisin da al-Imam Baihaqi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce bayan annabi ya faɗa masa aina ma mararta bi kabri kafirin fa bashirhu binar, ko haisuma ko iza mararta bi kabri kafirin fa bashirhu binar, aka ce ya musulunta.